Ku zo mu magana akan bidiyon Turanci. Turawa sun gama da mu, kuma yana ban takaici na ga mutanenmu suna ɗaukan Turanci ilimi. Turanci yare ne kamar Hausa da sauran yaruka. Ilimi kuma daban. To cutar mu da aka yi shine aka ba aka ce dole sai da yaren Turanci zaka yi ilimin boko. Wanda ba haka ba ne a sauran ƙasashen Turawa. Idan ka zo Germany, da German suke koya yaran su karatu. Haka Faransa, haka Italy, haka Spain. Sai sun kai wani matsayi ake fara koya musu Turanci. Wallahi tallahi mutanen mu da yawa a Najeriya ba wai ma daƙiƙai ba ne ko ba sa gane karatun ba ne ba. Yaren da aka ƙaƙaba mana aka ce dole sai da yaren Turanci za mu yi abu ne shine ke ba mu matsala. Kai, a ƙasar Italy ma akwai wanda suke movement ɗin a banning ɗin Turanci, a kori Turanci a ƙasar. Idan wani ma'aikacin gwamnati ma ya amfani da Turanci wajen communication, a caje shi wannan kuɗin kamar yadda kuke gani. To tunda mun gane cewa Turanci yare ne kawai, ba wai shine gundarin ilimin ba, me yasa ake kunyata mutane, ake nuna ba su isa ba saboda ba su iya Turanci ba? Kuma ba wai iya Turancin ne ma 'yan Najeriya ba su yi ba fa, wasu ba sun iya Turancin, kawai surutai irin na waɗannan mutanen ne yake sa suke ji ba su iya ba, sai su kasa yi, sai su ƙi. Shi kuma yare in baka practicing ɗin shi ba za ka iya ba. Amma fa hakan ba yana nufin wai Turanci bai da muhimmanci ba. Turanci yana da matuƙar muhimmanci, zamani ya zo da abu, kada ka bari a barka a baya, kai ma yana da kyau a ce ka iya shi. Idan da halin koyon, ka tsaya ka koya dan Allah dan Annabi. Domin duk ƙasar da ka je ka in kai Turanci ba ka rasa mai jin ka ba. Kuma tabbas yana da muhimmanci. Kuma bugu da ƙari gashi a makarantar ma da Turanci ake koya mana karatu, yana da kyau mutum ya koye shi. Allah ya sa mu dace. Na san ta yi bidiyo ta ba da haƙuri, wannan ba reply ko response nake bata ba, kawai dai saƙo ne nake so in tura shi ta haka.